Alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. So yau zan muku cikakken bayani akan yadda tsarin referral system yake a cikin mene, a cikin Metaforce, tare da amfanin kowane level da kuke gani a cikin wa'innan gidajen. So a farko za mu zo mu shiga cikin Pocket ɗinmu kamar yadda kuke gani. So alhamdulillah, ga mu a Token Pocket, sai mu zo nan wurin discover. Kada a manta, already dama ai mun riga mun yi login a cikin Token Pocket ɗinmu. So idan muka zo, an gane ko, za mu ga mene? Za mu ga history link ɗin da muka taɓa taɓawa. Idan ma ba mu gan shi ba, to sai mu kwafo link ɗinmu na Metaforce domin mene? Domin mu zo mu shiga. An gane ko? So wannan kenan. So yanzu za mu taɓa nan da ake cewa mene? Link ɗinmu da muka taɓa shiga na history. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ya kawo mu cikin account ɗinmu na Metaforce. To sai mu zo mu shiga nan layi guda uku kamar yadda kuke gani. So masha Allah, ga wuri da aka ce post system, an gane ko, sai mu taɓa shi. So bayan mun taɓa post system, zai loading, zai buɗe. So alhamdulillah, wannan shine level level ɗin da muka siya tun daga level 1 zuwa level mene, level 5. Mun yi addu'a Allah Ta'ala ya taimake mu mu samu mu zo har zuwa level 12 idan da aron rai da rayuwa. Allah Ta'ala ya taimake mu ya mana jagora baki ɗaya. So sai mu taɓa abin da ake ce ma show hallau. So bayan mun taɓa show, zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, a cikin Metaforce akwai wayannan gidajen, kowanne da amfanin shi. An gane ko? So wannan na tsakiyan shine kai, an gane ko? Kai da kai rijista da komai da komai shine ni. To yanzu wayannan gidajen kowanne menene amfanin shi? So zan mana cikakken bayani a cikin wannan gidajen insha Allahu ta'ala. So kamar yadda kuke gani, wannan gidajen, wannan na farko, an gane ko, zai tafi idan ka gayyaci mutum, an gane ko? Misali in ka gayyaci wani ka bashi link ɗin ka yi rijista, yi komai da komai. So wannan gida na farko da kuke gani, kuɗin zai tafi direct zuwa gurin upline ɗinka, ma'ana kai wanda ya kawo ka, an gane ko? Wannan na biyu, an gane ko, kuɗin zai yi mene? Kaga ka kawo wannan already wurin yayi taking, an gane ko, kuɗin ya tafi upline ɗinka. Kai kuma wannan na biyu in ka sake kawo wani misali, to in ma kuɗin ya tafi gurin downline ɗinka, an gane ko, ko kuɗin ya shigo wallet ɗinka. So amma ya fi tafiya gurin wannan downline ɗin naka guda ɗaya da ka fara kawowa. Shi yasa akwai abin da ake ce ma spill over, akwai abin da ake ce ma overflow. So wannan kuɗin shine spill over na wanda ka sake kawowa. Dan Allah ku natsu ku fahimta, ba wani abu ruɗu a ciki. Wannan na farko wanda ka kawo, kuɗin ya tafi gurin upline ɗinka. Wannan na biyu, kuɗin ya tafi gurin mutum na farko da ka fara kawowa a team ɗinka, an gane ko? So alhamdulillah, wannan shine na uku. Duk wanda ka gayyata kuɗin zai shigo wallet ɗinka kai tsaye. Ba $5 bane a nan? To yana saka $5, duka $5 ɗin zai shigo cikin wallet ɗinka. Haka zalika wannan, haka zalika wannan. Wannan kuma shi za a juya sai a sake siyan maka wannan gidan. An gane ko? So wannan shine kai. So a kowane level akwai yanayin kuɗin da ake samu kuma akwai amfanin shi. A ko wani ko ba gayyaci kowa ba, an gane ko, in dai level ɗin shi yana aiki, za ku ga nan gurin yana ta ticking, yana ta ticking, an gane ko, alamun mutane suna shiga. To shi ake ce ma spill over, an gane ko, da overflow. Ana fahimta? To shi ake ce ma spill over da overflow. Za ka ga ko ba ka gayyaci kowa ba wannan yana aiki. So amma wanda yake gayyata, duk wanda ka gayyata za ka ga nan ɗil ya yi yellow, alamun wannan. Za ka ga yellow a nan, za ka ƙara gani, za ka ƙara gani. So a wannan cycle mai guda shida, a duk wani cycle mai guda shida a Metaforce ana samun 300% ne, an gane ko, ma'ana ninkin kuɗinka uku. Ninkin kuɗinka uku kuma ɗaya zai je ma upline, ɗaya zai je ma downline ɗinka. Ma'ana a cikin downline ɗinka wanda ka ci gaba da gayyata zai iya je ma wani. Amma a farko na farko shi ya fara zuwa. So wannan kenan. So an ce za ka samu 300% a kowane cycle, misali mai gida shida. An gane ko? Me ake nufi da 300% shine za ka samu kuɗinka ninki uku. Kun ga ai $5 ka saka. So in ka gayyaci mutum shida a nan gurin, to za ka samu kuɗin guda uku, guda uku kuma kowanne an faɗa maka amfanin shi, an gane ko? So sai mu je guri na biyu. Kada a manta, ko baka gayyaci kowa ba za ka iya samun overflow da spill over. So amma a Metaforce in ka fahimce ta, kai ma ba za ka tsaya jiran wani overflow da spill over ba. Dan ba koyaushe take zuwa ba, an gane ko? So kowa ya tsaya ya aiki tuƙuru domin ya inganta rayuwarsa. Sai mu tafi gida na biyu. A gida na biyu ma level 2 kenan, za ku ga shi ma yana da cycle guda shida. To wannan lissafin na level 1 ɗin nan shine irin lissafin level 2. So amma kuɗin ya bambanta, an gane ko?
Tunda a wannan dala 10 ne, duk wanda ya sai, misali a ce ka gayyaci mutum ya yi level 1 da level 2, to duka kuɗin zai faɗo wallet ɗinka idan cycle ɗin ya zo kanka, an gane ko? So a level 2 haka zalika za ka samu 300% ninkin kuɗinka guda uku idan ka gayyaci mutum shida, an gane ko? Ɗaya upline ɗinka, ɗaya zai tafi cikin downline ɗinka, an gane ko? Wa mai rabo shine ake ce ma overflow, an gane ko? Wannan kuma zai tafi a sake sai ma wannan gidan. So wanda bai kawo kowa ba fa, shi ya za a yi wannan gidan? A'a, ba ruwan shi. Wanda suke aiki ne a cikin kuɗinsa za a dinga siyan gidan. So a irin kuɗin wani kuma ba cycle ɗin za a siya mashi ba, sai a tura ma wani daga cikin downline ɗin shi ko upline ɗin shi. Ma'ana wanda suka kawo shi ko kuma wa'inda ya kawo, an gane ko? So wannan kenan. Kun ga ka samu nawa a nan? Idan ka cika wannan gidan ka samu dala 30, an gane ko? So ga level 3, shi kuma gida uku yake da shi, an gane ko? So level 3 yana da gida uku, su kuma wa'innan suna da gida shida shida. So a wannan sai aka ce za ka samu 200% ninkin kuɗinka biyu. Kun ga nan iya mutum mene? Iya mutum uku ne za su shigo nan ka samu ninki biyun kuɗinka, ba mutum shida ba. Sun ga kuma $20 ne, ma'ana 20 DAI, an gane ko? So yanzu in ka kawo na farko, kai tsaye zai shiga wallet ɗinka kai tsaye fa. Ba wai wani third party ko a ce sai ka yi withdraw. Kana kawo mutum ya shigo nan gurin yana siyan level 3, za ka je ka ga dala 20 a cikin wallet ɗinka. So haka zalika na biyu shi ma za ka gani. Na uku kuma ko a maka cycle ko ya tafi cikin abin da ake ce ma spill over ko overflow wa team ɗinka gaba ɗaya. An gane ko? So sai gida na biyar, shi ma gida na biyar lissafin shi iri ɗaya ne da gida na ɗaya da na biyu. Gida na shida, a gida na huɗu kai, lissafin shi iri ɗaya ne da na ɗaya da na biyu. Gida na biyar irin lissafin shi ɗaya da mene da na ɗaya da na biyu, amma kuɗin ya bambanta. Duk wanda ka gayyata yanzu, na farko upline ɗinka, na biyu downline ɗinka, an gane ko? Ma'ana in cikin downline ɗinka zai iya zuwan ma wani ko upline ɗinka. Shi kuma wannan shine abin da za ka sa ido a kan shi, guda ukun nan su ne naka. Kai tsaye duk wanda ya zo level 5, idan ka cike wa'innan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar duka, kai tsaye dala 80 zai je maka ina? Zai je maka cikin wallet ɗinka ko zai je miki, an gane ko? Domin mata na ga alaman ma sun fi mu ƙoƙari a wannan tafiya. Mata kullum suna canza mota, amma za ka ga maza suna bacci a harkar Metaforce. So wanda ya fahimci business baya bacci, an gane ko? So wannan kenan. So ga gida na shida, shi ma irin cycle ɗin shi ɗaya ne da gida na uku. Duk wanda ka kawo a nan kai tsaye za ka ga dala 160 ya shiga wallet ɗinka. Haka zalika na biyu, haka zalika na uku, ko a maka cycle ko ya tafi gurin upline ɗinka. So ga gida na bakwai, shi ma iri ɗaya ne da na ɗaya da na biyu da na huɗu da na biyar, an gane ko? Ga gida na takwas, shi ma iri ɗaya mai shida. So ga gida na tara. Haka zalika duk wanda ya zo level 9 ɗinka za ka samu wannan adadin kuɗin, an gane ko? Dala 1,280. Haka zalika na biyu, an gane ko? Na uku ya tafi upline ko downline ko overflow ko spill over wa 'yan sauran team ɗinka. Ma'ana shine mutum yana zaune bai aikin komai ba ya ga kuɗi. To aikin da team ɗinsu suke yi shine yasa zai ga wannan kuɗin. So ga level 10, shi kuma dala 2,560. Haka zalika za ka samu spill over da overflow, an gane ko? A level 10 misali idan ka gayyaci na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, duka naka ne, an gane ko? So na shida ne zai tafi mene? The same thing wancan lissafin. So ga level 11, shi ma lissafi ɗaya. Idan ka kawo na ɗaya, na biyu, na uku, dala 5,120 za ta shiga mene? Za ta shiga wallet ɗinka kai tsaye, ka tura exchanger ka cire kuɗinka. So ga gida na 12, shi ma yana da cycle guda uku ne. Idan ka kawo na farko, kai tsaye dala 10,240 za ta shiga maka wallet ɗinka. Haka zalika in ka kawo na biyu. Na uku kuma ko ya tafi downline ɗinka ko a yi maka cycle ko upline. So wannan kenan. So wanda bai kawo kowa ba fa ba ruwan shi, an gane ko? So Metaforce tana da product da yawa. Duk product ɗin da ka ɗauka za ka samu alkhairi a kan shi 100%, an gane ko? So a nan gurin sai wani ya ce to in na kawo mutum shida nan shi kenan? A'a, nan gurin za ka ga an sa cycle. Idan ka kawo shida nan gurin cycle ɗin nan zai nuna one. Haka zalika in ka ƙara kawo wasu shidan zai nuna two. Haka cycle ɗin zai ta juyawa. Idan duka mutanen duniya za ka kawo business ɗin, to duka za su yi ta ɗoruwa a kan mutanenka kuma kuɗinka yana shiga. An gane ko? So wannan kenan. So na san wani zai ce to in na kawo mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, eh, kowane gida ba wai sai ka kawo wani ba. Misali idan ka kawo wani ya yi level 1 a nan gurin, ana fahimta? Ya sai level 2, ya sai level 3, to duka shine zai tayo tsalle, an gane ko? 'Yan nan su suke yo tsalle su shiga nan, 'yan nan su suke yo tsalle su shiga nan. Ba wai cewa aka yi nan ka kawo shida ba, nan ma ka kawo wasu shidan, a'a. Ko mutum ɗaya ka kawo ya ta tsalle daga nan ya sai 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 12 level.
So duka za ka samu adadin abin da ya saka, an gane ko? Depend on lissafin da yake a cikin kowane gidajen. So wannan shine lissafin waɗannan gidajen da suke ruɗar da wasu. Ina kyautata zato daga yau in sha Allahu ta'ala ba wani sauran ruɗu, kuma kowa zai fahimci inda cycle ɗin yake, an gane ko? So abu na ƙarshe, na san mutum zai iya cewa zan zo in sai level 1, sai in ta kawo mutane, duk wanda na kawo sai ya sai level 2, level 3 har zuwa level 12, in ta samun kuɗi da shi. A'a ɗan uwa, Metaforce a business shi kuma business baya haka. Ma'ana kai ka laɓe ka tura mutane su shiga su sa kuɗi ka kwashe, an gane ko? A'a. Misali yanzu idan kai ka zo ka sai level 1 kaɗai, sai ka tsaya a level 1, to ba za ka taɓa samun kuɗin da ya wuce $5 ba duk wanda za ka kawo. Ko da zuwa level 12 zai siya, saboda duk wanda ya fi ka level a Metaforce ya koma shine upline ɗinka, ma'ana shine a samanka. Misali yanzu kai ka yi level 1, sai ka kawo mutum ya sai level 1, za ka samu $5 ɗin shi direct zai shiga maka wallet. Amma idan ya zo shi ya tsallake kai sai level 2, to ba za ka samu wannan dala 10 ba. An gane ko? Haka zalika idan kana level 1 zuwa level 2, kada a manta a Metaforce ba a tsallake wani gida a sai wani, an gane ko? Tun daga level 1 ɗin nan za ka fara ka je 2 har zuwa 12. Ba za ka zo kai tsaye ka ce ni level 3 kawai zan siya, ba zan siya wani ba, ba zan siya 2 ba. So a Metaforce ba a haka, an gane ko? So idan ka zo ka tsaya a level 1 da 2 misali, sai ka ce kai iya nan za ka tsaya. To duk wanda ka kawo ya ce shi a Metaforce saboda ya fahimci tsarukan product ɗinta da alfanun da ake samu a ciki da komai da komai, to shi zai zo ya sai tun daga level 1 har zuwa level 5 kai tsaye. To wannan kuɗin na level 2, na level 3 ya wuce ka, $20, $40, $80 duka ya wuce ka, an gane ko? Zai koma shine upline ɗinka. To shi yasa a Metaforce ba wayo, in kana da hali kai tsalle ka je adadin gidajen da kake so ka jira. Kuma idan kana babban level, in dai spill over ta tashi faɗo maka overflow, to ka fi samun kuɗi da yawa. Misali a ce kana level 5, duk spill over yawanci da za ta dinga zuwa maka $80, 80, 80. Haka zalika in kana level 6, $160, 160. In kana level 7, $320. An gane ko? So iya level ɗinka iya abin da za ka dinga samu a Metaforce. Yanzu in ka zo nan gidan ka ce kai level 5, level 1 za ka siya $5, iya shi za ka tsaya kuma alhalin kana da hali. To fa a nan gurin duk wani kuɗi da ka tashi samu ba zai wuce $5 ba, an gane ko? So haka mutane za su yi ta tsalle su wuce ka. A Metaforce sai ka ji an ce wani ya samu $5,000, wani ya samu $10,000, wani ya samu $200, kai kuma kai ta mamaki. Shin tun yaushe ne rijista ina level 1 amma ni ban samu wannan kuɗin ba? To ka ji bambance bambancen da aka kasa rabe maka, ka gane ko ɗan uwa? So wannan kenan. Kun ga sai yanzu kowa ya hanzarta, musamman wannan lokacin da ake ba da mene TR token. An gane ko? 'Yan uwa, kada a yi wasa da TR token. Akwai alfanu sosai 100%. So alhamdulillah ina tunanin wannan shine bayanin da na ce zan muku sakamakon waɗannan gidajen da yadda za ku gane rabe-raben su. So bari mu koma baya. 'Yan uwa za su ce to menene alfanun zuwa babban level? So alfanun zuwa babban level, ka ga na ɗaya a yanzu za a baka TR token. Adadin level ɗin da ka siya kamar yadda kuka gani adadin TR token ɗin da za a baka, an gane ko? Misali kun ga wannan account ɗin mun siya level 1 to 5, an ba mu TR token guda nawa? Guda 155, kamar yadda DAI 155 muka sa muka siya. So kun ga tun a nan mun ci amfani, mun ci mene, mun ci alfanun babban level. So yanzu duk sanda muka tashi kawo wani daga level 1 har zuwa level 5, to duka abin da ya saka za mu dinga amfana da shi, an gane ko? Har zuwa adadin iya inda zai kai. Idan ya tafi level 6, so ba za mu samu kuɗin shi na level 6 ba. Daga nan kuma ya koma upline ɗinmu, an gane ko? So alfanun kuma babban level na biyu shine akwai abin da ake ce ma tactile goods, an gane ko? Bari mu koma baya. Duk da dai bidiyon ya yi tsayi, to amma bayanai nake so in muku dalla dalla. So wannan shi ake ce ma tactile good, kun ga muna level 5. So yanzu da za mu zo duk mu sai wannan haka za mu samu TR token da yawa. So wannan royalty bonus shi ma karatun shi yana nan mai zaman kanshi, an gane ko? Royalty ga Unite Bus shi ma karatun shi yana nan mai zaman kanshi, an gane ko? Shi ma za mu zo mu yi bayani a kan shi. To wannan tactile goods ɗin, an gane ko? Shine kasuwanni da za a buɗe irin su Amazon, Jumia da su AliExpress. To idan kana babban level a wannan, an gane ko? Misali wanda yake level, misali a ce level 5 nake ba, sai aka ce za a saida iPhone 13 a wannan kasuwa kamar yadda kuke gani a naira nawa, misali a ce a miliyan 1, an gane ko? So ni da nake level 5, an gane ko? Za a saida min a miliyan 1. So misali wanda yake level 12 za a iya cewa shi an saida mai a nawa? A naira miliyan nawa? An saida mai a 500,000.
Wanda yake level 1, shi kuma za a ce to ni da nake 5, kun ga miliyan 1, shi kuma za a ce sai ya ba da naira dubu 1,500,000. To kun ga tun anan alfanun babban level na biyu kenan, an gane ko? So akwai tsare-tsare a Metaforce da yawa, shi yasa sai dai abu a hankali domin a samu ilimoma insha Allahu ta'ala. So yau mun yi jawabi akan wannan Tactile Game App, wanda yake da sunan shi Tactile, an gane ko? So yanzu ya ƙara da Game App saboda a mahimmancin shi da ingancin shi. Shi ne gida na farko da ya fi kowanne a Metaforce wanda yake inganci, zan ce a karon fari. Amma wa'innan manya-manyan gidajen su kana tafiya ne kana samun ilimi tare da ƙara ƙarfin jali a Metaforce kuma da ƙarfin kuɗi da za ka dinga samu, an gane ko? So duk abin da kuka gani a nan shi ake ce ma product na Metaforce. Kowanne zai iya baka kuɗi na ban mamaki, an gane ko? Kamar yadda wannan gidan ya azurta mutane, wannan ya azurta mutane, wannan ya azurta mutane. Yanzu za a zo a shiga wannan, a zo a shiga wannan. So wannan shine uwa uwa Metaverse, a inda za mu shiga duniyar mafarki ko ka ce mata duniyar na'ura, inda masana hasashe na duniya gaba ɗaya suke hasashen idan aka fara Metaverse, project ɗin Metaverse zai iya kawo dala tiriliyan 5 a cikin 'yan shekarun da ba su taka kara sun karya ba, daga shekara 1 zuwa shekara 6. Wanda yake wannan dala tiriliyan 5 ɗin ya kai adadin kuɗin Najeriya naira tiriliyan 140,000 da wani abu a yanzu, an gane ko? Tiriliyan nawa na ce? Dubu ɗari da ɗari huɗu da wani abu, an gane ko? So adadin kuɗin kenan wanda muke sa rai. Kun ga kowa zai kuɗance a Metaforce. To saboda haka idan ka shigo Metaforce, kada ka yi gaggawa, ka ci gaba da neman ilimi. Wata sabuwar duniya ka shigo wanda za ka je ka yi rayuwa a cikinta, an gane ko? So kamar yadda na faɗa, wannan za mu zo dukansu mu yi bayani a kansu dalla dalla insha Allahu ta'ala, depends of lokacin da Allah ta'ala ya ara mana kuma ya bamu dama ya bamu iko. So wannan kenan, kun ji cikakken bayani a cikin abin da ya shafi mene Tactile mene goods, an gane ko? So Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki kowa, ya dafa mu kowa, ya bamu ikon zuwa duk wani level da duk wani product da ake zuwa a Metaforce. Yan uwa, amfanin a TR token yana da yawa. Menene amfanin TR token? Shine za a ba da Postcoin, wanda a yanzu Postcoin yana dala nawa? Yana dala 2.7, an gane ko? So idan aka juya min ko iya wannan aka juya min aka bani Postcoin guda 50, kun gani na sha, an gane ko? So wanda ana hasashe insha Allahu ta'ala Postcoin ƙwaya ɗaya zai iya kai dala 20,000. Dala 20,000, yan uwa, ana maganan naira miliyan 30 da wani abu ne, an gane ko? Naira nawa? Miliyan 30 da wani abu ne. So Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace.